Ka faɗa rami. Yanzu muke karanta aya, Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil man jahilin. Hanyar cin nasara kenan, afwa, ka faɗi gaskiya, ka yi al'umarni da almari, sannan kuma ka kau da kanka daga jahilai. To ita yanzu yadda gwamnati ke tafiya, maganar jahilan ake bi, maganar jahilan ake bi. Jahili wani kwanan nake watsa wani abu nake karantawa, president waye a gefen shi mutum mai hankali ma, mutumin mutane, kun gane nake nufi, mutumin mutane waye? To kenan ya zama prisoner, ba mai ga mai gaskiya ya ji. A gaya mu wanda ke kusa da shi mai hankali. Sai hukuncin jahilai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqilu zawil hay'at atharatihim illa al-hudud. In mutum na da girma da daraja ya yi kuskure, aqiluhu, ku yafe mishi. Amma in haddi ne na Allah, haddi na Allah, to wannan ba yafiya, domin Allah ne ya ce a yi. Wannan nasiha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da muhimmanci a cikin al'umma. Jiya nake muku magana, in faɗa ya ɓarke tsakanin mu fa sai duk kowa ya mutu, domin babu wani mai mutunci, mai daraja, mai girma da zai zo ya ce musu kai ku tsaya, babu, babu shi. In kai malami ne da ka fara magana ce a kana ɓangaren can, shikenan, kai kuma ga wasu malaman su kuma suna ɗaya ɓangaren. In hakimi ne ko mai sarki, kana wannan ɓangaren ko suna wannan ɓangaren. In mai kuɗi ne, mutane sai su zama mai kashi biyu, suna ta yaƙi su sai sun kashe kansu. In muna yaƙi ba kyau abun. Yanzu nan nake fitowa aka nuna mun hoton gwamna, tsohon gwamnan Kaduna, an sa shi EFCC, ya riƙe kati wai shi offense, ya yi laifi. Fi sabilillahi. Wannan kuskure ne, dole mu gaya musu gaskiya. Ya yi kuskure, offense. Kun san ma da wani abu da ya ga abun ya ƙi yadda ɗauke shi a nuna shi yana faɗa da su, ba komai, bai yi ma laifi ba. Waye ƙaton banza zai sa ka riƙa takarda a yi offense? Kotu ke cewa offense. Kusan gaya muku wani abu, kudu fa sun riga sun yi bye bye fa da wannan gwamnati, sun riga sun yi bye bye da ita fa. Ku da kawai daƙiƙan mutane. Domin me? Democracy ɗin ma ba a yi, democracy ba a yi, domin mutum na da haƙƙi. Umar radiyallahu anhu wata rana ya tsallaka gidajen mutane, ya same suna shan giya. Shan giya kuma haramun ne, kuma yana da haddi, amma ya tsallako ta me? Ta katanga. Suka ce kai amirul mu'minin, zai ma abuge suke. To Allah ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, kai kuma ka tsallako. Sai ce kun fi ni gaskiya, sai fitar ƙofar. Wai da ana bin laifi, da ana bin laifi, ko General Buhari ba zai zama president a ƙasar nan ba. Da ana bin laifi, mutane ne suka yafe. Ta ai babana ne, ɗan uwana ne, yau ku Shagari, a zo a sa shi a skeli da Shagari a ga waye ci kuɗin gwamnati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an baka aikin gwamnati kana da abu fiye da wayannan, to sauran gululi ne. In dai kana aikin gwamnati, kana aikin gwamnati, an yadda ka samu gida daga kuɗin gwamnati ɗaya, gidan da zaka shiga. In baka da aure, gauro ne, ka auri mata. Baka da hadimi, bawa, lokacin ana sayan bayi, sai ka sayi bawa ɗaya. In baka da abun hawa, ka sayi markab, abun hawa, mota kenan yanzu ko. To ya ce duk abun da ya karu haka a cikin gwamnati, in dai ba shugaba ya ka ba ya baka ba, to wannan gululi ne, sai ka zo da shi ran tashin kiyama. A shi ana so a bar corruption kawai, doka za a yi. Duk wanda ya taɓa riƙe gwamnati, duk wanda ya taɓa riƙe gwamnati, in yana da gida biyar, a ƙwace duka a bashi da nawa? Shikenan.
An huta, an kulle babin corruption, mu ci gaba da aiki. Amma mutum da ba kwa son shi, musulmi, al-muslimu akhul muslim, la yuslimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yazlumuhu, ko ba haka ba ne? Amma ba mu samun bala'i sai musulmi na kai. Haka Yar'adua ya samu matsala, haka Abiola ya samu matsala. 'Yan siyasa mu ba hankali gare su ba, kuma ba Allah suke yi wa ba. 'Yan siyasa wani irin barna da kuɗi ba sa yi, muna kallo. Gashi yanzu nan ɗan zakkar da aka ce a ɗan ba fuqara, yanzu dole gashi ta ɓarayi sun ƙwace muna. Najeriya ta samu kuɗin da za ta iya kawo tsaron, ta samu, amma suna bacci, suna bacci, bacci suke yi. To mu abin da muke tsoro, kada wuta ta kunna ta faɗa. Kullum jiya nake gaya muku, wallahi in wuta faɗa muka fara faɗa nan fa abun ya lalace, domin ba mu iya tsawata mu ne ce ku bari, babu. Sannan Turawan da ake kunyansu, ake jin tsoronsu, ba za su ce ku kashe kanku. Shi yasa kada mu yadda. Shi kuma wannan Allah ya ɗauki wannan musiba ce Allah ya kawo, amma kada ya damu kam wanda aka kulle kuma ya zo ya sake zama, zauna kan kujera so nawa, so nawa. Mutane sai keta, sai mugunta. Ba san Allah ba. Ana nuna muku hanyar da za a ci nasara. Na farko, nasiha ta gaske. Nasiha ta gaske shine son mutum, ka gaya mutum abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. Tuntuni, tun da gwamnatin nan, tun kafin kusan wani abu a wannan teburin nan, lokacin da shi general ya ce ba zai yi zaɓe ba, ya huta, ya sallama ma mutane, ya yi kuka a gaban mutane, ce ya fasa ko? To sai naga kuma akwai wani matsala, muna da matsala a ƙasar nan. Na sha muku bayani a cikin azumi cewa kada mu yadda a yinka jan mu kamar raguna ana yankawa, kamar saniya ana yankawa. Mu tsaya mu kare zaɓenmu, ko ba haka ba? Yawanci ma ba karatu ake ba nan, sai faɗan wanda ya bada taimakon zaɓe. Don mu kare zaɓen, mu nuna yanzu kuma ba maganan cuta nake koya ma al'umma. Wannan masallaci ya gaji haka don abubuwa biyu. Sardauna ba shine shugabanmu na siyasa ba? Malam kuma shine malami nan ya ce muku siyasa ta fi sallah mai. To dai na yi magana siyasa, in zaki, ɗan zaki ya kamata zaki, akwai wani matsala ne da Allah? Ba matsala. Domin sun ga malam ya ga abin da ya gani, ya ga sun waye gari shi da mutum tara suka yi wa sallan gawa a nan, kowa ya gudu, ya gani. A nan muka ce a tara kuɗi a nuna mutane ku tsare, ku tsare, ku tsare. Lokacin mun ji nauyin tsare kanmu daga wannan zaluncin da aka muna a wannan. Shi kanshi gwamnan nan da ya zo lokacin da na ce kun sa muna 'yan sanda da sojoji kan hanya suna cuta menene, na so ya yi magana, ko ba haka ba? Mutane suka hana shi. Ya so ya yi, kuma lokacin ba su da ƙarfin abubuwa, rashin haɗa kansu, domin ya sami ya ce ba su ba haɗin kai, gwamnonin ma ba haɗin kai. Ƙoƙarin mu ga mun kare kanmu daga sharri. Duk wani sharri ya taso ƙasar nan, kowaye lokacin Obasanjo, sai mun tsaya mun bayyana wa jama'a. Amma in ba haka ba, shugabannin duk abin da nake so, duk ko me kake tsammani fa, ai komun suke yi manya. Su manyan da nake magana sun san kansu. In ce a'a, sai mun ga ana yin abu. Maganan EFCC, bari gaya muku EFCC irin na kuji a nan teburin wa'azina na farko na zo, wata mata Banufa Banufa aka zo min gida, ‘ya'yanta tara, makwabciyarta ne ta zo ta ce wannan mata su buɗe baki da ruwa, su yi sahur da ruwa. ‘Ya'yanta tara, miji ya mutu. Ita ta taimaka, ita ma fakiriya ce, ba ta iya shi da ta zo. Abun hankali na ya tashi, na zo nan na ce wannan shugaban ƙasa lokacin Obasanjo ne, na ce ba da kai da Murtala kuka yi maganan yaƙin cin hanci ba? Ka yaudare shi. Where is Nigerian money? Where is Nigerian money? Bayan azumin nan ne ya je kafa EFCC, wai ya nuna yana yaƙin me? Corruption. Amma da ya kafa ta sai ta zama mishi kuma karen haushin neman 'yan adawa. Haka ya tafi, kuma haka ta tafi, kuma har yanzu haka ta tafi. Amma ina son gaya muku, tun kafin EFCC da wannan magana "Where is Nigerian money?" a wannan teburin shi ne ya kawo maganan a fara nemo ina kuɗin Najeriya yake. Saboda haka duk wata magana da zan yi yanzu ba wai na yadda a saci kuɗi ba ne, kada wani ya ɗauki wannan abun. Ina magana ne mulki ya dawo arewa hannun musulmi. In mun ƙyale shi ya lalata wannan mulki, ba shi kaɗai ya lalace ba, duk ya lalata mu. Shi yasa tun kafin ya fito na ga nauyi nauyi ya mun yawa na ƙoƙarin ya za a yi a kare wannan zaɓe. Muka kawo bawan Allah daga America ya nuna muna ta hanyar intanet, ta hanyar abubuwa, muka yi conference, muka yi komai. Duk lokacin General Buhari baya cikin mu'adalatin siyasiya a Najeriya. Duk ƙoƙarin karewa nake yi. Sannan kusan wani abu, ko shi gwamnan nan ya taimaka a lokacin, za ku gani. Domin baka public appeal na karɓan kuɗin mutane a public sai ka samu izini daga wa? Daga gwamnati. Amma bawan Allah nan ya kallo, yana kallon mu muna, bai ce muna uffan ba. In na yanzu ne zan tara kuɗi don wani abu, in ba maslaha su ba ne, yanzu nan zaka ga an jefa mana tear gas a Sultan Bello. Kun fahimta? Ƙoƙari in Buhari ya hau kujeran nan, to wallahi Sultan Bello shine farkon tsayawa a fuskan wayannan mutanen da suke cutar mu. Wannan masallacin kuma ba abin da ban faɗa ba, duk abin da aka mana ba abin da ban faɗa ba akan nan. Lokacin da wani Azazi yana cutar mu, haka ne magana nan. Ne magana nan aka buga jaridu, ba wata ɗaya ba ya ɗauko Colonel Sambo ya saka ɗan uwanmu. Muna gaya mishi gaskiya, baya so ya ji. Me yasa? Don bai da afuwa. Manzo Allah na da afuwa, shi bai da me? Afuwa. Manzo Allah ya amur bil ma'ruf, shi la ya amur bil ma'ruf. Manzo Allah ya arid anil jahilin, shi kuma jahilai yake so. Shi ne ya kawo muna wahala, shi ya wahala, mu mu wahala. Kuma wanda suka zuga shi ya hau, dukkansu suna neman tsanin su hau bayan shi ne su yi barna a cikin ƙasa. Ko akwai mai gyara a cikinsu? Su yaudare mu. Wai kuma suna tsammanin suna da jahilai masu zagi. Duk zagin da aka yi ba ma rama zagi, amma muna da Rabbul Alamin. Ba nasarar da za su ci. Biiznillahi. Saboda haka muka yi ƙoƙari mu ɗora mutumin nan akan hanya. Na kawo maganan Sambo nan domin Sambo yana Ghana aka ɗauko shi zo, ba wani abu ba ne ko don Jonathan ya ji a wannan teburin ana cewa ya kai da Azazi a cikin 'yan gari ɗaya kuna yaƙin mu, kuma ya zama ku ne duk shugaban security, ba a san komai ba. Ana sa Sambo, bom bom da ake sa muna a Kaduna ya rage. Mutane na mancewa zuwan shi ne ya rage bama baman, domin tun da ya hau an samu wani musulmi da zai ga file, zai iya zuwa duk wani ministry, duk wani security ya ce ina file.
Samun wannan kawai sai rage mana bama-bamai. Dama mutanensu ne da ke soja ke sa mana bama-bamai. Muna yin haka, ana bi a hankali, ana ƙoƙarin a kare wannan al'umma daga sharri. Sai 'yan siyasan da ke son su hau bayan general su zama shugabanni, mai suka yi? Sai suka taso da shi, zo zo zo, lokaci ya zo. Southwest da namu 'yan arewa don su hau bayan shi. Su Southwest an biya su, kakarsu ta yanke me? Ta yanke saka. To daga jin zai hau, tun daga jin raɗa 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 zai hau, sai na gane mushkilar. Mushkilar general jama'a ne. Wayannan da Annabi ya ce wa'arid anil jahilin, shine matsalar shi. Shi yasa na yi mai wasiƙa a bayyane. Zan iya zama da shi haka, kuma na sha zama da shi haka kan abubuwa da yawa. To amma na ga jama'a ce matsalar. Shine na ce to bari rubuta wasiƙan bashi nasara, bashi shawara, nasiha, don Allah kada ya fito ma wannan mulkin gaba ɗaya kakaf. Domin dibarar da ake so a yi a wannan mulki, in ka zo da mutum haka, to za cuce mu. Na hango wannan a bayyane na yi, wanda ku shaida ne, ba lokacinka ba ne. Kuma na sha ba da misali ma da malam, na ce ko da mahaifina ne malam ya zo ya ce yana son lokaci mulki ya karɓa daga Jonathan a wannan zamanin, zan ce malam, wannan ba naka ba ne, ba lokacinka ba ne, ba yanayinka ba ne. Domin abin da tarkon da aka kafa muna, za a iya ba mu mulkin, amma mulkin kwankwan aka ba mu, ba mulki ba. Domin duk mulki, su da suka yi mulki, ai me yasa kullum ya tahassar? Su sun yi mulki, dala na zuwa, petrol dala ke kiran shi, kuɗin man petrol zuwa yake gashi nan ratatatata, amma shi da ya zo sai me? Sai tsinke. Zuwan shi na daga cikin sababin tsinke shi. Dole sai mun sa basira a siyasarmu, basirar da mu Allah ya ba Qur'ani, mu Allah ya ba addini mai haske, mu Allah ya kamata ya sa mu zama fitilan wayannan mutane. Mu muke jan su, ba su suna jan mu ba. Kuma wannan ya kama dole, kamar yadda kuke ganin wasan ƙwallo, ana iya wasan ƙwallo babu coach? Me amfanin coach? A'a, ko ba coach ba ne? Wanda ana ƙwallo gashi nan yana tsayawa ya ce kai dawo zauna, kai shi tafi. Eh, coach ba coach. To haka siyasa take, dole sai da coach a gefe ya ce kai wane zauna, kai wane je, kai wane zauna, kai wane je. Dole. To amma siyasar da muke yi, a'a, babu coach, kowa yana neman ya fisgan makanshi. Shi ya kama irin wannan. To shahid, abin da ya faru a Kaduna yau na wulaƙanta wannan tsohon gwamna ya saba ma addinin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, kotu ce ya kamata ta ce ya yi laifin a kulle shi. Me na wulaƙanta mutum? Zawil hay'at, aqilu zawil hay'at atharatihim, inda ma kuskure yayi ne. Kusan wani abu, kujeran president a constitution na Najeriya da kuma shari'ar musulunci. In a shari'ar musulunci ne, duk kuɗin da president ya ɗauko daga baitulmal ya haka ya mai ya bayar, kai da ka karɓa za zuwa kama kace kai sata? Wani irin zalunci ne wannan? In ma akwai wanda zaka kama, Jonathan zaka ce a kamo shi, amma 'yan uwanka, surukanka ka kama su don me? Wai don nuna ma mutane I am serious. You are not serious, you are not serious. Ba mai gaya mishi gaskiya.
Ya biya hargitsa ƙasar gaba ɗaya. Sai 'yan maula. To ban ce kama Jonathan ba, ban ce kama Jonathan ba. In akwai wani abu da zai ma Jonathan ma, ya kira shi ya ce, "Thank you, Jonathan, for giving me power. Come and be part of the government." Ya gode ma mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba kusan sunnan manzo Allah ba ne game da shugabanni da kuɗi. Manzo Allah ya ce ko kaga an dake ka, an ƙwace kuɗinka, isbir, isma wa ati, domin baka san wani abu ba. Amma yanzu abin da suke yi, suna so su karya duk wani mai mutunci mai daraja, ya zama sai su wai kadai su ne masu gaskiya, masu daraja. Wallahi ba ku da gaskiya, ba ku da daraja. In ka ɓata ɗan uwanka, ka ɓata kanka. Suna so su karya kowa. Mutane na ganin tsiraicinku, mutane sun san tsiraicinku, mutane kawai suna muku munafinci ne. Kuma in gaya musu, ku sani yau, wallahi mutane wannan dundurudun da ka gani, biredi suke so ka kawo, da yake baka kawowa za ka yi mamaki. In wani ya zo da biredin, wallahi bishi za su yi su baka. Babin Allah ba ne. Saboda ka tsaye abin da yake yayi daidai. Khudh al-af wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Shine annabi ya ce, shine Allah ya ce wa annabi, af, ka sauƙaƙe ma mutane, ka musu rahama kamar yadda aka sauƙaƙe maka, aka maka rahama. Wallahi Shagari yana nan da rai. Da ni da Malam Janar Aliyu Gusau a Lagos, mu ne muka fara ganin Shehu Shagari bayan kulle shi. Da muka je muka shiga gidan da har ya juya bayan shi ya ce, "Malam, kalli windon nan." Ya ce daga baya aka saka jarida duka gidan gaba ɗaya an sa jarida. Ya ce wallahi shekara 2 ko hasken rana ban gani ba, hasken rana. Yana nan da rai. 2007 ba inda ban je ba neman a zaɓi Buhari. Na je na samu Shagarin rana aka mai, ina je mai taziya kuma in mai maganan Buhari. Ranar ana mai ta'aziyyan ɗan shi ya faɗo daga jirgin sama ya mutu. Haka mu biyu muna zaune, president nake gaya mishi, to president, ka san dai abubuwan da ya faru menene, da Allah ne ina so ka yi hankuri kuma ka yi afuwa. Ya ce ai ni na riga na yafe musu duka. Khudhil af, ya yafe musu, shi mulkin ba komai ba ne, bai damu ba, ku je ku gashi ba mulkin ba ne, gashi nan ku riƙe. Wannan Shagarin plot bai da a Kaduna nan, balle Abuja, bai da komai. Wai shine corrupt. Ba san kuma abin da suka saba ma Allah ba na wannan kuɗin, domin shine farkon ku da ya tsaga tsakanin musulmai, sai zama musulmi bai yadda da musulmi. Da an haɗu a Lagos duka 'yan uwa juna ake so, amma da aka fara wani ya fara cakan wani a baya, shi ma bai daɗe ba abokan nashi suka me, shi ma wancan bai daɗe ba watsa ya zo shi ma me. Haka in ka ja mutane ka koya musu iskanci, za su iskanci a kanka. To duk da haka muna neman a yi afuwa, a zo a haɗe, khudhul afwa wa amur bil urf wa arid anil jahilin. Afuwa ake so. Saboda haka nasihar da za mu ba president, lokaci na ƙurewa, wannan aya ce dai kamar Ja'far as-Sadiq, jika Ali bin Abi Talib, jikan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Wannan aya ta tattara duka halayen ƙwarai. Afuwa nan ban ce ka musu afuwa ba dan ba su maka laifi ba. PDP sun yi wayo dibara, sun ɗauko kuɗi na defense sun watsa ma junansu hilarsu ta siyasa don su nemi, kuma ba ta yi aiki ba. Allah ya kare mu daga wannan shari'a, alhamdulillah, ko ba haka ba? To ai kai ma kana da naka hila. Za a baka Qur'ani ka rantse ba kwabon gwamnati da ya shiga cikin campaign ɗinka. To a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun.
Ka yi laifin fa, kana da laifin fa, kuma kana yin laifin, amma ka ce babu afuwa. Abin da ya kamata ya yi, ya ja layi. In yana so Najeriya nan ta yi kyau, ya ja layi. Wayannan dukkan antum tulaka, kowa ya fito. Maganar EFCC sai daga baya kuma a fara. Daga baya a fara maganar EFCC. Wanda zai kawo ya kawo, wanda ba zai kawo ba ya je ya haɗu da wala wannan wala, me kuke kiran shi ne? Nakir, wala kiri, ya same shi a can lahira. Sai an kai ga lahira, dole sai ka mayar ma Allah. Thumma ilayya marji'ukum fahkumu bainakum fima kuntum fihi me takhtalifun. Wani abun sai an mayar ma Allah. Amma president, ka ɓata wa kanka rayuwa. Yanzu kana tasbihi, kana tahmidi, kana sallah, ba kana tunanin a an sace biliyan kaza naira, dala, an sace kaza. Kullum mafalkin ka kenan. Kai mafalkin kabari, ba dala ba, ba dala ba. Ya ja layi, a yi ma mutane afuwa, a buɗe sabon fefe. In an samu haka, insha Allah za ku ga komai ya dawo lafiya. Wanda kuma ya ci, kun ji hadisin manzo Allah, wanda ya ci kuɗin gwamnati, in yana so ya ƙare lafiya da Allah, in yana da gidaje ya sayar da su ya riƙe ɗaya, yana da motoci ya sayar da su ya riƙe mai ɗaya. Sannan kuma in dama yana da aure da mata, shi kenan. Sauran kuɗin, in ya san za a iya kama shi, ya je EFCC ya mayar. In ba za a iya kama shi ba, to ya je ya yi ma mutane aikin alheri, ya yi asibiti, ya yi makaranta, ya yi hanyoyi, ya yi borehole. Daman kuɗin yin su ne, ya je ya yi su haka. Insha Allah kuma in ya ce astaghfirullah wa atubu ilaik, Allah zai gafarta mishi, kuma Allah mai tuba ne.